Ga Nasara Rediyo nan.
Ga Nasara Rediyo nan.
A Kano take, ga fa sitiriyo nan.
Amanar tallaka ta muke.
Sabuwa ce, ba wani kame kame.
Ga Nasara Rediyo nan. Aiki suka zo su yi wa mutane. Amanar tallaka ta muke. Rediyo Nasara, nasarar birane. Ga Nasara Rediyo. Ga mabuɗin alkhairin mutane.
Za ku saurari labaranmu na ƙarfe 5 na yamma. Kuna iya bibiyar ma shafukan sada zumunta kamar su Facebook, Twitter da Instagram a Nasara Rediyo 98.5 FM ko ku ziyarci shafinmu na intanet www.nasararadio.com. Kuna ma iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta adireshinmu na intanet www.nasararadio.com. Ta cikin labaran za ku ji cewar ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ta ce idan har gwamnati ta shirya nan da kwanaki 2 za a iya kawo ƙarshen yajin aikin da take yi. Muna da rahoto akan yajin aikin da ƙungiyar masu biredi take shirin shiga a gobe Alhamis. Daga ƙetare, Tarayyar Turai ta umarci mambobinta da su rage amfani da gas da kashi 15 cikin 100 nan da watan Maris ɗin shekara mai zuwa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa ta cikin shirin labaran Nasara. Yau muna Laraba 21 ga watan Zulhijjar shekarar 1443 bayan hijira daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Yulin shekarar 2022 miladiya. Sunana Zainab Muhammad Inuwa ne ke ɗauke da labaran a daidai wannan lokaci. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta Karota ta ce za ta ci gaba da aiki da sashen kula da binciken ababen hawa na MTD domin sauƙaƙa matuƙa ababen hawa. Shugaban hukumar Karota Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi ne ya bayyana hakan lokacin da yake karɓar baƙuncin sabon shugaban sashen binciken ababen hawa SP Abubakar Ibrahim Imam. Baffa Babba ya ce hukumar Karota ba za ta iya gudanar da aikinta ba sai da taimakon 'yan sanda. Saboda haka ne ya roƙi sabon shugaban da ya ruɓanya ƙoƙarinsa ga al'ummar jihar Kano ƙari akan ƙoƙarin da yake da shi. A nasa ɓangaren, sabon shugaban sashen kula da ababen hawa SP Abubakar Ibrahim Imam ya bayyana wato ya bayar da tabbacin aiki tare da hukumar ta Karota domin ciyar da jihar Kano gaba. Ya bayyana cewar jami'an Karota na aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an sashen domin taimaka al'umma, musamman masu amfani da titi. A wani ci gaban labarin kuma, gamayyar ƙungiyoyin adaidaita sahu na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mansur Tanimu sun kawo ziyara ofishin shugaban hukumar Karota domin nuna amincewarsu dangane da matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na hana adaidaita sahu daga ƙarfe 10 na dare zuwa 6 na safe. Alhaji Mansur Tanimu ya bayyana cewa dalilan tsaro ne ya sa gwamnati ta saka wannan doka saboda irin abubuwan da wasu ɓata gari daga cikin matuƙa baburin adaidaita sahun suke aikatawa, musamman da daddare. Ya ƙara da cewa su masu biyayya ne ga gwamnati da kuma kwamitin tsaro na jihar Kano wanda yake gudanar da aikinsa ba dare ba rana domin a tabbatar da samun zaman lafiya a jihar nan. Ya kuma roƙi mambobin ƙungiyar da su zama masu bin doka da oda domin gudun faɗawa fushin hukuma. Hukumar samar da ruwan sha da kuma tsaftar muhalli a yankunan karkara ta jihar Jigawa wato Ruwasa ta ce ta kashe kuɗi kimanin naira miliyan 7,000 wajen gudanar da ayyukanta a shekaru 7 da suka gabata. Shugaban hukumar Injiniya Labaran Adamu ne ya sanar da hakan ga manema labarai a ofishinsa da ke Shuwarin. Ya ce hukumar tare da haɗin gwiwar asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF sun yi famfunan tuƙa-tuƙa 5,000 a sassan jihar ta Jigawa a tsawon wannan shekaru.
Injiniya Labaran Adamu ya ƙara da cewa sun gina banɗakuna 3,000 a makarantu da asibitoci da tashoshin mota da kuma kasuwanni. Haka zalika ya bayyana cewar a shekaru 2 da suka gabata sun ma samar da wuraren ɗaukar ruwa masu amfani da hasken rana guda biyu a sassa daban-daban na jihar Jigawa. To a nan kuma hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa wato NCDC ta ce Najeriya ta tanadi abubuwan gwaje-gwajen gano cutar Marburg mai alaƙa da cutar Ebola da kuma yadda za su magance ta idan ta ɓulla a ƙasar. Hukumar ta ƙara da cewa likitocin ƙasar nan sun shirya wa cutar, sannan an kuma tsaurara matakan sa ido a kan cutar. Kawo yanzu dai ba a samu rahoton ɓullar cutar a Najeriya ba, wacce ta fi kowace ƙasa yawan al'umma a nahiyar Afirka. A farkon makon nan dai hukumar lafiya a Ghana suka tabbatar da ɓullar cutar a ƙasar, inda mutum biyu aka tabbatar na ɗauke da cutar sun mutu, yayin da aka killace gwamman mutane. Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU, Farfesa Emmanuel Osodeke, ya ce wa'adin mako 2 da shugaban ƙasar ya bayar domin kawo ƙarshen yajin aikin ya yi yawa. Shugaban ya bayyana cewar a ɓangaren su na malaman jami'a cikin kwanaki 2 za a iya warware wannan matsalar. Ya ƙara da cewa an riga an kammala tattaunawa domin cimma matsaya. Tun a ranar Litinin 14 ga watan Fabrairu ne ƙungiyar ASUU ta tsunduma yajin aikin gargaɗi ga gwamnatin Najeriya na tsawon wata guda. Sai dai daga baya ƙungiyar ta mayar da yajin aiki na sai baba ta gani. To daga jihar Kaduna, a jihar ta Kaduna 'yan bindiga sun kashe mutane biyar a lokacin da suka kai hari ƙauyen Ganin Gari da ke unguwar Randagi a yammacin ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. 'Yan bindigar sun kai hari ne a ranar Lahadi, inda kusan su 40 a kan babura suka afka al'ummar ƙauyen da misalin ƙarfe 2 na rana. Maharan dai sun kashe mutum biyu, sun saci shanu, sannan suka yi awon gaba da mutanen da ba a tantance adadinsu ba. Shugaban ƙungiyar masarautar Birnin Gwari, Ishaq Usman Kafai, ya ce mahara kusan 40 ne suka kai farmakin akan babura a ranar ta Lahadi. Sannan ya ce sun kashe mutane biyu tare da kora shanu da kuma garkuwa da mutanen da ba san adadinsu ba a ƙauyen. Ya ce rundunar tsaron haɗin gwiwa wato rundunar tsaron haɗin gwiwar 'yan sa kai da ke kusa da gadar Tudun Wada sun ƙwato dukkanin waɗanda aka sace da kuma shanu da suka kora. A cewar sa yankin yammacin Birnin Gwari na fuskantar hare-hare daga 'yan bindiga, inda hakan ya sa jama'a da yawa suka bar mahallansu. Dakarun soji na rundunar haɗin kai da ke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram sun tabbatar da sake gano wata 'yar makarantar Chibok mai suna Ruth Bitrus, wacce ta kuɓuta daga hannun mayaƙan Boko Haram tare da ɗanta. Manjo Janar GC Musa ne ya bayyana hakan a yau Laraba a lokacin da yake miƙa wasu magunguna da hukumar raya yankin Arewa maso gabas ta baiwa sojojin da ke aiki a yankin. Idan za ku iya tunawa, makonnin da suka gabata, sojojin sun kuɓutar da 'yan Chibok, wato 'yan matan Chibok biyu a ƙaramar hukumar Gazuwa da ke jihar. A shekara ta 2014 ne dai mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da ɗaliban makarantar sakandaren Chibok da ke jihar Borno, lamarin da ya janyo cece-kuce tsakanin al'umma, sannan ƙasashen ƙetare suka dinga kira da a gaggauta a kuɓutar da su. To kada dai ku shafa, labaran na zuwar muku daga nan Nasara Rediyo Amanar Talaka, mita 98.5 a zangon FM. Ku bibiye ma shafukan sada zumunta kamar su Facebook, Twitter da Instagram. Ku laluba Nasara Rediyo 98.5 FM ko ku ziyarci shafinmu na intanet www.nasararadio.ng. Kuna ma iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta adireshinmu na intanet www.nasararadio.com. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma kashi biyu na labaran zai ɗora. Wata kotu a ƙasar Morocco ta yanke wa wasu 'yanci rani 33 hukuncin ɗaurin watanni 11 a gidan gyaran hali saboda shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
A watan da ya gabata ne dai wani kwale-kwale ya kife a tekun ƙasar maƙare da 'yanci rani a ƙoƙarinsu na shiga Turai, abin da ya yi sanadiyyar mutuwar da dama daga cikinsu. Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Amurka da kuma wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun sha yin alawadai saboda yadda jami'an tsaron Morocco da na Sipaniya ke amfani da ƙarfin da ya wuce misali a kan 'yanci ranin. To a nan kuma 'yan majalisar dokokin ƙasar Sri Lanka sun zaɓi Firaminista Ranil Wickremesinghe a matsayin sabon shugaban ƙasar duk da rashin amincewar jama'a. Mr. Wickremesinghe na fuskantar aikin jagorantar ƙasar daga durƙushewar tattalin arziki da kuma maido da zaman lafiya bayan shafe tsawon watanni ana zanga-zanga. Ya kuma doke babban abokin hamayyarsa Dullas Alahapperuma, wanda ya samu ƙuri'u 82 kacal. Idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata ne tsohon shugaban ƙasar Gotabaya Rajapaksa ya tsere daga ƙasar. Yanzu haka yana neman mafaka a Maldives da Singapore bayan dubban masu zanga-zanga sun mamaye gidansa da wasu gine-ginen gwamnati, suna masu kira da ya yi murabus. 'Yan ƙasar sun kuma yi kira da Mr. Wickremesinghe ya yi murabus bayan naɗa shi Firaminista a watan Mayu. Masu zanga-zangar sun ƙona gidansa na ƙashin kansa sannan kuma sun mamaye ofishin Firaministan da ke Colombo a zanga-zangar adawa da shugabancinsa. Wickremesinghe mai shekaru 73 ya kuma yi kira ga abokan hamayyarsa na siyasa da su yi aiki tare da gwamnatinsa domin amfanin ƙasar. Hukumar Gudanarwar Tarayyar Turai ta umarci mambobinta da su rage amfani da gas da kashi 15 cikin ɗari nan da watan Maris ɗin shekarar 2023, saboda fargabar janye shigar da gas da Rasha ke yi zuwa ƙasashen. Hukumar Gudanarwar ta Turai ta bayyana cewar a halin yanzu matakin na ƙashin kai ne, amma kuma zai zama dole ga ƙasashen idan Rasha ta daina tura gas ɗin nata cikin ƙasashen. Idan mai sauraro zai tuna, a makonnin 2 da suka gabata, Rasha ta rufe wani bututun da ke kai wa Jamus gas, tana mai cewa wasu gyare-gyare za ta yi masa. Ta kuma alkawarta dawo da aikinsa ranar Alhamis mai zuwa. To sai dai akwai fargaba game da cika wannan alkawari da Jamus ta yi. A shekarar da ta gabata, Rasha ta fitar da kashi 40 cikin ɗari na gas zuwa Turai, inda ƙasashen Jamus da Italiya suka fi kowa sayen gas ɗin a shekarar 2020. Tun lokacin da Rasha ta fara mamayar Ukraine ta daina sayar da gas ɗinta ga ƙasashen da suka ƙi yadda su biya ta da kuɗin ƙasar wato rubles. To yanzu kuma sai jorin rahotanninmu na wannan rana. Shugaban ƙungiyar masu sayar da kayan noma na ƙasa reshen jihar Kano, Kabiru Umar Kwari, ya yi kira ga al'umma da su yi ƙoƙarin yin noma a bana domin kaucewa ƙarancin kayan masarufi. Ga rahoton Baba Ahmad Sharaɗa.
Kabiru Umar Kwara ya yi kiran ne jim kaɗan bayan kammala shirin A Kasa a Faifai na gidan Rediyo Nasara. Ya ce bai kamata tsadar taki da iri ya hana wasu yin noma ba, domin sai manoma sun dage wajen noma kayayyakin gona wanda zai samar da yawan kayan masarufi a bana. Ta hanyar ne kaɗai za a kauce wa matsalar ƙarancin abinci da kuma tsadarsa a kasuwanni.
Kwarai da gaske, akwai wanda ma ba za su iya noma gonarsu ba saboda a kan su noma su yi asara gwanda kan su noma. Kuma ba wai a Najeriya ba ne kawai, duk duniya ne aka yi kiyashin cewar akalla kashi 20 cikin 100 nan da ake noma ba za a iya noma ba saboda kaya sun yi tsada. Muna fatan dai kamar yadda muke ta kira manoman nan sai sun jajirce, saboda idan aka ringa shiga, ka ɗauki kanka ka kalla ka saka a inda ake samun matsalar tsaro. In ka je wajen da ake matsalar tsaro, ba ta abinci ake ba, ta tsira da lafiya ake. To kai da lafiyar da nutsuwa, magana da kake shine wahalar yin noman. To a rufe ido a yi noman nan dan kar waccan wahalar da ta samu wayansu a wani guri kuma ta zo ta same mu. Allah ya kiyaye.
A ƙarshe ya yi kira ga mahukunta domin tallafawa manoma ta hanyar ba su taki da sauran iri da ya kamata a shuka. Ƙarshen rahoton kenan. Baba Ahmad Dini Sharaɗa, labaran Nasara.
To nan kuma masu gidajen biredi za su dakatar da yin aikin biredi a gobe Alhamis domin bin umarnin ƙungiyarsu ta ƙasa sakamakon tsadar farashin kayayyakin haɗa biredin. Ga Aisha Abubakar Alfindiki ɗauke da cigaban labarin.
Ishaq Abdulrahim shine shugaban ƙungiyar masu gidajen biredi ta Najeriya reshen birnin tarayya Abuja. Ya umarci 'ya'yan ƙungiyar da su dakatar da yin biredi saboda tsadar kayayyakin sarrafa shi da suka yi tashin gwauron zabi. Ƙungiyar ta ce mambobinta a faɗin ƙasar nan da su dakatar da yin biredi daga gobe Alhamis. Su ma wasu daga cikin al'ummar jihar Kano sun bayyana mana nasu ra'ayin dangane da haka.
Gaskiya dai za a shiga rayuwar mu saboda muna son sa, kuma gaskiya in aka ce an tafi hutun nan ai ba za mu ji daɗi ba gaskiya.
Me yasa?
Saboda gaskiya ko da yaushe da safe da shi muke amfani, da shi muke karya.
To gaskiya ni dai wannan abun bai man daɗi ba ko ba haka ba. A ra'ayina bai kamata ba. Ya kamata a je a samu dai a daidaita wannan lamarin ko ba haka ba. Saboda in kika duba da yanayin da mutane halin da za a shiga bai danganta ba ce sun yi wannan abun ba.
A nan Kano ma shugaban ƙungiyar gidajen biredi na jihar Kano, Jibril Abubakar Hamza, ya bayyana cewa su dai sun bi umarnin uwar ƙungiyar tasu, ga abin da yake cewa.
To dama dai magana ta bisa billahi kowa ya san halin da ake ciki na tsadar kayayyakin aikin biredin nan. To kuma tun da uwar ƙungiya ce ta yi umarni ta ce a janye aiki, to mu ma mun umarci duk mambobin mu su janye. To kuma dama tun kan ma uwar ƙungiya ta yi umarnin, ai da yawa sun kasa ma sun janye din saboda tsadar kayayyakin. Dan yanzu zaki census na gidajen biredin da suke Kano wanda suke da rijista da mu a ƙungiya, muna da gidan biredi 380, kashi 45 a sati 3 da ya wuce kafin sallah da muka yi census ɗinmu sun kasa, sun daina ba sa yi. Duk wanda yake da oven da yake amfani da diesel to dama ba zai iya ba. Litar diesel ₦830 zuwa da 80. In yayi ma faɗuwa zai bai isa ba wallahi. To wanda kuma suke da itan ma a yau fulawan nan buhu ɗaya tun kana saya ₦8,000, yau fulawa buhu ɗaya ₦27,000. Sukari tsada, yis tsada, komai tsada.
Wannan dai ba shi ne karon farko da gidajen biredin suke barazanar dakatar da yin biredin ba, sakamakon tashin kayan masarufi da ya addabi al'umma a ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Aisha Abubakar Alfindiki a labaran Nasara.
Ramlat Sidu Ƙwaro na ɗauke da rahoton hasashen yanayi da ka iya kasancewa a Najeriya da ma wasu ƙasashen ƙetare.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano da yardar Allah hadari za a samu daga bisani tsawa bisa ma'aunin Celsius 22. Kaduna makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 20. Jigawa hadari za a samu bisa ma'aunin Celsius 22. Bauchi hadari za a samu bisa ma'aunin Celsius 21. Maiduguri washewar sama za a samu bisa ma'aunin Celsius 22. Abuja ruwan sama za a samu bisa ma'aunin Celsius 20. Lagos hadari za a samu bisa ma'aunin Celsius 24. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar tsawa za a samu bisa ma'aunin Celsius 23. Accra da ke Ghana washewar sama za a samu bisa ma'aunin Celsius 22. Saudi Arabia hadari za a samu daga bisani tsawa bisa ma'aunin Celsius 28. Ramlat Saidu Ƙwaro, Nasara Rediyo.
Yanzu kuma sai rahoton abubuwan da suka faru a rana mai kamar ta yau tare da Sajida Sani Adam.
A rana irin ta yau 20 ga watan Yuli, amma a shekara ta 1951, aka yi wa Sarkin Jordan na wannan lokacin, Sarki Abdallah, kisan gilla. A dai makamanciyar wannan rana, amma a shekara ta 1919, aka haifi shugaban ƙasar England, Edmund Hillary. Haka zalika a rana irin ta yau a shekara ta 1917, Alexander Kerensky ya zama shugaban ƙasar Rasha. Bugu da ƙari a rana irin ta yau a shekara ta 1944, aka yi yunƙurin yi wa Adolf Hitler kisan gilla a birnin Istanbul. A ƙarshe a rana irin ta yau a shekara ta 1955, Sarkin Jordan Hussein ya rushe alaƙar da ke tsakaninsa da shi. Sajida Sani Adam, Nasara Rediyo.
To yanzu kuma kai tsaye muna tare da wakilinmu na fagen wasanni Muhammad Wasilu Kawo.
Idan mun fara da nan gida nahiyar Afirka, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta fidda jadawalin 'yan wasa guda uku wanda a cikinsu ne a gobe za a zaɓi gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka. Cikin 'yan wasan akwai Sadio Mane na ƙasar Senegal da kuma ɗan wasa Mendy shi ma mai tsaron gidan Senegal, sai kuma Mohamed Salah Ɗan asalin ƙasar Egypt. Tuni dai masana ƙwallon ƙafa suna hasashen ɗan wasa Sadio Mane shine zai ɗauke wannan kambu, wanda wannan ne hakan zai ƙara bashi ƙarfin gwiwa duba da irin bajintar da ɗan wasan ya yi a wannan kakar wasan da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta kammala ɗaukan ɗan wasan ƙasa Najeriya Calvin Bassey daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers. Wannan ɗan wasa yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda ake ganin tauraruwarsa za ta ƙara haskakawa a nan gaba, kuma ɗan wasa ne da zai ƙara bunƙasa al'amuran wasannin ƙwallon ƙafa musamman a Super Eagles. Mun tsallaka nahiyar Turai. Mai tsaron gidan ƙungiyar Atlético Madrid mai suna Jan Oblak ya ƙara kwantiragi har zuwa shekarar 2028. Wannan mai tsaron gida ɗan shekara 29 ya tsallaka Atlético Madrid a shekarar 2014. Yanzu haka ya buga wasanni guda 352 kuma wasa 175 ba a jefa masa ƙwallo a raga ba. 'Yan wasan ƙungiyar Manchester City sun yi bankwana da ɗan wasansu mai suna Zinchenko bayan da ya tabbata ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wannan ɗan wasa ana sa ran zai saka riga lamba 17 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ita ma Roma ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Paulo Dybala bayan da ta tabbata ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. A ƙarshe, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana yunƙurin ɗaukan ɗan wasa mai suna Jules Kounde. Wannan ɗan wasan Sevilla, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Barcelona su suke ta rububinsa. Sai dai rahotanni yana bayyana cewar Sevilla da Barcelona sun cimma yarjejeniya. Muhammad Wasili Kawon Mai Gari, labaran Nasara.
To da labaran wasannin ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Cewar ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ce idan har gwamnati ta shirya nan da kwanaki 2 za a iya kawo ƙarshen yajin aikin da take yi. Mun kawo muku rahoto akan yajin aikin da ƙungiyar masu biredi take shirin shiga a gobe Alhamis. Daga ƙetare, Tarayyar Turai ta umarci mambobinta da su rage amfani da gas da kashi 15 cikin 100 nan da watan Maris ɗin shekara mai zuwa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Nasara Rediyo bisa jagorancin Habib Salim. Abba Gwale ne ya tattara tare da tace labaran da kuka ji. Jabir Ali dan Abba ya sada ni da ku. Sunana Zainab Muhammad Inuwa nake cewa a ci gaba da kasancewa da Nasara Rediyo amanar talaka mita 98.5 a zangon FM.